بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 11 ga watan Jumadal Akhira, hijira na da shekara 1434, daidai da 21 ga watan April shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 213 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafar Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kasan na 76 ko na yi tuntuɓan harshe na ce na nawa? To shi kenan, na 76 ko? Tuntuɓan harshe ne insha Allah, afwan. Idan jama'a ba su manta ba, kamar yadda muka faɗi so da dama, wannan ainihin wato littafi ne da Ibn Taimiyya ya shi domin amsa jawabi da aka nema ya yi dangane da ayoyi da hadisai da ke siffanta Allah Maɗaukakin sarki, wanda mutanen garin Hama ta ƙasar Suriya suka aiko mishi, da bayani akan cewa ya kwararo maganganun malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautata dangane da ma'anar waɗannan ayoyi da hadisai. Ibn Taimiyya ya cika alkawarin nashi kamar yadda muka faɗi. Bayan ya kawo maganganun ire-iren waɗannan malamai, sai Ibn Taimiyya ya ɗauki wani salo, wanda wannan salon shine daga cikin malaman da ake ganin cewa su an amintu da su, amma kuma ana ganin ba su da aƙida irin ta salaf. Ibn Taimiyya sai rinka ɗibo maganganunsu, ya ba da ƙarfi dangane da ɗibo maganganu irin na su Malam Muhammad ibn Khafif. Ana mai kallon sufi ne, sufi kuma ana ganin ba shi da aƙida irin ta salaf. Amma sai bayyana cewa haƙiƙar aƙidar sufaye ta gaskiya ita ce daidai da aƙidar salaf. 'Yan ɗariƙun sufaye su ne suka saba wa aƙidar salaf. Ya ɗibo maganganu daga irin su al'imamu Abul Hassan al-Ash'ari, wanda shi ma har zuwa yau waɗanda suke danganta kan su zuwa gare shi ash'ariyawa su ne mai ƙarya cewa ba aƙidar salaf yake da ita ba. Ibn Taymiyya ya ɗibo maganganun shi daga cikin waɗannan littattafai na wannan malami. Ya ɗibo maganganun malamai irin su al-Imam al-Bulqini da makamantansu a cikin littafin At-Tamhid. To da Ibn Taymiyya ya tsaya akan maganganun Malam Bulqini sai ya ce wa malakul amri, yadda mallakar al'amarin take, yadda kan lamarin yake, wato in kana son ka fita daga duk wani rikici, ka cire kanka daga in aka ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, sai kuma an ce maka wane ya ce. To in kana son gane mamallakar al'amarin, bakin zaren shine an yahaba Allahu lil abdi hikmatan wa imana. Allah ya wa bawa baiwar hikima, wato ilimi da imani, bi haythu yakunu lahu aqlun wa dinun, ta yadda zai zama bayan hikima da imani kuma yana da hankali da kula da addini, hatta yafhama wa yadin, yadda zai fahimci addinin Allah daidai sannan kuma yayi addini daidai. Thumma nurul kitabi was sunna, to sa'an nan kuma ya samu haske na alqur'ani da sunna, yughnihi an kulli shay'in. Wato sannan kuma ka sani da cewa shi hasken alqur'ani da sunna yughnihi an kulli shay'in, ya wadatarwa da mutum game da duk wani abu wanda ba alqur'anin da sunna ba. Walakin kathirun minan nasi qad sara muntasiban ila ba'd tawa'if almutakallimin. Sai dai kuma da yawa daga cikin mutane sun wayi gari suna dangantuwa zuwa ga wasu ɓangarori na ainihin wato hanyoyin masu ilmul kalam, muhsinan lidhanni bihim. Irin waɗannan mutanen suna bin ainihin waɗannan ulama'ul kalam ne saboda suna kyautata zato a wurinsu duna ghairihim, suna kyautata musu zato, kyautata zaton da ba su wa wasu waɗanda ba su ba. Don haka da yawa daga mutanen da suke dangantuwa zuwa ga Waɗannan ashabul kalam sun amintu da su amincin da ba su amince da kowa ba. Mutawahhiman annahum haqqaqu hadha bab. Irin waɗannan mutanen sun ainihin wato ruɗu ne da cewa annahum, su waɗannan ulama'ul kalam, haqqaqu hadha bab, haqqaqu fi hadha bab, sun tsaya sun yi gyaran addini game da wannan matsala ta sunayen Allah da sifofin Allah, ma lam yuhaqqiqhu ghayruhum, tantancewa da gyaran da wasu ba su yi ba. Haka ne da yawa daga cikin mutanen da ke dangantuwa zuwa gare su suke gani. Allah ya sa kun fahimci maganar. Wato Ibnu Taymiyya a nan abin da yake so ya gaya maka, a lokacin da ake magana dangane da cewa aya ta ce Allah na sama, hadisi ya ce manzon Allah na sauka daga sama ta bakwai zuwa ta ɗaya, Allah na sama yana ainihin sauka daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya, ba a buƙatar sai an ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce. To amma sai mutane suka waye gari sun shiga cikin wata fitina, ita ce ba sa gamsuwa da hasken Alkur'ani da sunna har sai an ce musu wane da suke dangantuwa zuwa gare shi, to shi ma ga irin fassarar da ya Malam yake cewa abin da ya sa, saboda irin waɗannan mutanen suna da kyakkyawan zato akan waɗannan ulama'ul kalam, cewa sun tsaya sun yi ta haƙiƙin waɗannan matsaloli ne na aƙida da tauhidi, ta haƙiƙin da waɗansu waɗanda ba su ba to ba su yi haka ba. Don haka falau utiya bi kulli ayatin ma tabi'aha, duk wata aya da za a zo wa irin wannan mutumi da ya yadda da ulama'ul kalam akan cewa Allah yana sama, Allah yana da hannu, Allah zai zo a ranar alkiyama, ma tabi'aha hatta yu'ta bi shay'in min kalamihim, ba zai bi wannan aya ba har sai an zo mishi da wasu maganganu daga cikin maganganun waɗannan ulama'ul kalam. To a lokacin ne sai yadda ya bi. Na sha buga muku wannan misalin. Wani misali wanda ban buga muku ba, shi wannan ababi ne ma na takalidanci da fiqhu, shine lacca ce ne a nan Government Day, makarantar 'yan mata ce nan ta Je Ka Dawo da ke Sabon Gari nan wajen 'yan ayaba. Jawabi ya jawabi, sai aka aiko da tambaya, ina hukuncin shafa akan safa, ana yi kamar yadda ake shafa akan hufi? Sai na ce ƙwarai da gaske, da hadisai nan sahihai sun zo a cikin littafin Sunan Tirmidhi, kuma suna nan a Bulugul Maram ga wanda yake so ya ɗauke su, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa Annabi yana yin shafa akan safa. Ya katta kenan, wannan ya ishe mu, domin wannan shine addini. Allah ya ce, Annabi ya ce. Sai wani malami da ke karantar da Islamic studies, wanda asalin shi dan cikin Zaria ne, ya taso ya karɓi abin magana, sai ya ce, to algafata malam, wannan fatawa muna ganin ta sabawa Malikiya. Ka duba fa, ni yanzu ban yi magana cewa Shafi'i ya ce ba, balle tunanin cewa na fifita wata mazhaba ne ainihin akan wata. A'a, ni ban faɗa haka ba. Cewa ne Annabi yana yi, kuma Annabi ya ce a yi, kuma hadisan na cikin Tirmidhi. So magana cewa ta saɓawa Malikiya ko ta saɓawa Abubakar Siddiq ko ta saɓawa Shehu Tijjani, waɗannan duk ba a kawo su ba gaba ɗaya, kuma haramun ne a kawo su. Hasali ma kawo sa irin wannan yana daga cikin usulul kufur, yana daga cikin asalin kafirci. Shine bayan an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce to ai kuma magana Allah da Annabi sun saɓawa ne. Wannan yana daga cikin asalin kafirci, asali wanda annabawa suka yi faɗa da shi. Amma tun da jahili ne, ya za a yi? Wani ce mishi a'a, wannan magana tana nan a cikin fiqhun Malikiya, tana nan a cikin Lawwali da Sani, Jawahirul Iklil. Nace to tana nan a cikin Lawwali din. Mai Jawahirul Iklil sharhin Mukhtasar ya tabbatar da cewa ana yin shafa akan safa. Dan ya fito da abin karara sai ya ce wa huwa ko wa hiya ma yusammihi al'amma fi Misr bi sharrab. Yace ita ce wadda gama garin mutane ke kiranta a sharrab, sai ya kira ta da sunanta na broken Arabic, na galgaliya a ƙasar Masar, a sharrab, dan ya fito da abin karara. Ina kawo mishi wannan sai ce a to shikenan. Ka duba a can bai sallama manzo Allah ba, amma ya sallama mai sharhi Mukhtasar. Shine misalin irin wannan magana a cikin furu'a kenan.
Na gaya muku, za mu zauna mu tattauna da mutum akan mas'ala, sai musu da ka ce mishi a Suyudi ma ya faɗa haka, to shikenan sai kuma ka ji amina, saboda yana da amincin cewa Suyudi muhaƙiƙi ne a cikin wannan babin. To kaga wannan magana ita ce Ibnu Taymiyya yake maka sharhin dalilin da yasa ya kama maganganun su Ibnu Bulqani da su Ibnu Khafif da su ainihin wato Ibnu Juwaini, Abul Ma'ali, waɗanda zai ci gaba da kawo maka ana. Amma ba haka ba, tunda aka ce algafata malam, ina ma'anar waɗannan ayoyi, kuma menene malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka faɗi a kansu, shikenan aka kawo Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, shikenan. To amma an waye gari a yau duk duniya babu wata ƙungiya, babu wata ɗariƙa, babu wata mazhaba, babu wata philosophy ko ideology wadda take danganta kanta da wani sahabi. In kuma ka sani ka faɗa mu. Duk duniya yau ba wata ƙungiya wadda sunanta Bakariya saboda tana bin Sayyidina Abubakar. Babu wata ƙungiya Umariya saboda ita ɗariƙar Umar take bi, Ibn al-Khattab. Babu wata mazhaba a duk duniya a yau wadda za ka iya kiranta Usmaniya. Babu, duka babu. Me yasa? Sun waye gari kaf ba sa dangantuwa, in ma dangantuwan ne zuwa ga wani sahabi. Duk dangantuwa tana tikewa ne akan ina? Tana tikewa ne akan wasu 'yan bayan baya. Shine Ibnu Taymiyya ya ce to sun riga sun amintu da waɗannan mutane. Shi yasa sai muga to ai su kuma waɗannan mutanen suna da maganganu irin maganganun malaman salaf ɗin, don haka bari mu kawo maganganunsu bayan mun kawo na waɗancan ɗin, ba don kuma don a ga ko waɗancan mutanen za su gamsu. Amma fa bari ka ji, sai Ibnu Taymiyya ya ce summa hum ma'a hadha, amma fa su waɗannan mutanen tare da haka, tare da cewa sun amintu da waɗancan, suna da aminci da su ko, mukhalifuna li aslafihim, sun saba waɗannan da suka gabace su akan wannan irin aƙidar da suke danganta kansu gare su. Ghairu muttabi'ina lahu, babin su suke ba. Falau annahum akhadhu bil huda alladhi yajidunahu fi kalami aslafihim, da a ce suna riko da shiryar da suke samun ta a cikin maganganun waɗanda suka gabace su, la rujiya lahum ma'a sidqi fi talabil haqq, to da an yi musu fatan ainihin wato tare da gaskiyar da suka yi riko da ita, to da an yi musu fatan an yazdadu hudan, sun ƙara shirya akan wadda suke akai. Ku fahimci maganar. Yanzu kamar wannan da zai ce maka Maliku yake bi, saboda haka in hadisi ya saba wa Maliku gaba ɗaya ba ta hadisin yake ba, ba zai gamsu ba, kawai sai an kawo an ce Maliku ya ce, shikenan. Yanzu yana nuna maka kenan shi Maliku yake bi ko? To an jima idan ka buɗe mishi Muwatta ka ce to Maliku gashi ya ruwaito runguma hannu a ƙirji, a nan kuma sai ka ji ya ce a runguma hannu makaruhi ne. Kaga yanzu ba zai bi Malikun ba kenan. Yanzu Maliku ya ruwaito a yi makaruhi? Da zai karanta sharhin wannan wurin da ke cikin Muwatta, a cikin sharhin At-Tamhid na Ibnu Abdulbarri, sharhin Muwatta, da zai ga Ibnu Abdulbarri ya ce sahabbai da tabi'ai guda 18 suka ruwaito annabi na runguma hannu a sallah, kuma ba a taɓa samun saɓanin haka daga Imamu Malik ba. Don haka Malik ya ruwaito qabdu a cikin ainihin littafin shi, kuma ya ce Maliku har ya mutu runguma hannu yake a sallah, bai taɓa sakin hannu ba. To da duk wanda yake cewa shi Maliku yake bi, kaga da sai a same shi yana bin Imamu Malik a ko'ina, amma ya zo sallah sai saki hannu. Idan kai magana aƙida, to aƙida Imam Malik aƙida ce salafiya, ya yadda cewa Allah na sama, shi kuma a wannan lokacin ba zai bi wannan aƙida ta Imam Malik ba. To kenan ina gaskiyar magana cewa Maliku yake bi? Kaga ƙarya yake. Kaga magana Ibnu Taymiyya ta tabbata kenan. Kun ga irin waɗannan maganganun ko? To banda karatu, sai wanda ya goge a cikin fagen ilimi yake iya riskarsu, saboda waɗannan maganganu maganganu ne waɗanda ba a littattafai ake karanto su ba. Ƙwarewa da gwagwarmaya da 'yan bid'a da ashabul ahawa da almuqallidina kaɗai ke iya sa ka iya gane su.
Amma ba inda za ka je ana zayyana maka halayen waɗannan irin 'yan muƙalliduna da amma yanzu gogewa ce ta sa Ibnu Taimiyya yake rubuta wannan. To shi yasa littattafai irin waɗanda su Ibnu Taimiyya, su Ibnu Qayyim, su Shaukani suka rubuta, to ba a iya gwada su da kimar waɗansu littattafai waɗanda ba nasu ba, saboda littattafai ne na waɗanda bayan sun karantu abin duk da suka karanta sun yi gwagwarmaya da 'yan bidi'a a kansu, don haka suna da kyakkyawar basira. Kai dai kaga magana ce faɗe ta yau fiye da shekara 600, amma ga gaskiyarta a cikinmu kana gani a yanzu. Mutum zai ce shi ya yi riko da suwana ne, amma kuma in aka tafi sai ka ga yana bin suwana ne a inda suwana suke da magana ko ra'ayi da ya dace da nashi. A fakaice ba su yake bi ba, yana bin son zuciyar shi ne, amma ya fake da su. Haka dukkan 'yan bid'a suke, haka dukkanin ashabul ahwa da muqallidin haka suke. Babu wani wanda yake bin Maliku sai ƙarya, saboda duk wanda zaka samu a nan Najeriya ya ce maka yana bin Maliku, duba yaya gemun shi yake. Imam Malik dai na daga cikin malaman fiqh da ya ce wajibi ne a bar gemu ya sakata ya wala, wajibi ne kar a bar tufafi ya ja ƙasa, wajibi ne a tabbatar da cewa duk abin da ya zo a sunna za a ɗauke shi. Amma sai ka ga mutum ya ɗauki daga cikin waɗannan wanne yake so, sai riƙe cewa Maliku yake bi, Malikiya yake bi. In ka ce mishi to ai kuma nan ma Malikiya ce, sai ka ji ya ce kai ka cika zafin ra'ayi, amma Malikiya ce. Yanzu Risala cikakkiyar Malikiya ce. Duk duniyar littattafan da aka rubuta a fiqhun Malikiya kaf babu kamar littattafan Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani. Da haka ikon Allah ba a taɓa wa kowa laƙabin da ake wa Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani ba. Shi kadai ake cewa Malikun al-Asghar, ƙaramin Maliku. Shi kadai ake cewa qutubul mazhab, kudubin mazhabin, ma'ana wanda inda ba shi da babu mazhabin. Shi kadai ake wannan kirarin. Amma an ka karanto aqidar Risala kace gashi ya ce wattiba'us salaf waqtifa'u atharihim, ƙarshen littafin ma ya cike da haka, sai kaga kuma suna tawaye, me yasa ba kwa bin salaf? Idan ka kawo ai gashi a cikin Risala ga abin da ya faɗi, ya ce Allah yana sama, sai kaga cewa ba zai ainihin amintu da waɗannan maganganun ba. To maganar da ya ɗauka ta mai Risala cewa in mutum ya ɗago daga sujuda ta biyu sai ya miƙe kamar yadda yake a raka'a farko da ta uku, ba zai ainihin zauna ba, ma'ana ya kora jilsatul istiraha, sai ga mutum ya riko da ita gam cewa ai mai Risala ƙarara ya ce kar ai jilsatul istiraha, sai ya ce ƙarara mai Risala ya ce Allah a sama yake da zatin shi, amma ilimin shi na ko ina. A lokacin sai ka ji Alqadi Abdul Wahab a cikin sharhin da yawa Risala na aqida da fiqhun sai da ya ce wannan kalmar ma mai yiwa wasu makiya ne suka saka ta a ciki saboda tsabar son zuciya. Wa huwa mustawin alal arshi bi zatihi, sai ya ce kalmar bi zatihi ɗin nan shi bai yadda cewa mai Risala ya rubuta ta ba. Ya zai da wannan kalmar in ya haɗu da ita a cikin littafin Aljami'? Ya zai in ya haɗu da ita a cikin littafin Annawadir? Dukkan ta wani ne ya biya sake jefawa mai Risala ita. To kun ga shi yasa ya kamata duk wani ahli sunna, musamman wanda ke bin manhajin salaf, wallahi ya kwantar da hankalin shi. Abin da ka san ka gamsu akai saboda dalilai ko, wallahi ka fawwaha shi, ka fito ƙarara ka faɗi, kuma ka tsayu akan shi, kuma kakkai shakka, kakkai ɗari-ɗari, ba don komi ba. Shakkar da ɗari-ɗarin ita take sa ɗan bid'a har ya iya samun bakin magana. Saboda haka babu gudu babu ja da baya jama'a dangane da ire-iren waɗannan. Amma waɗannan littattafan za ka rinka karantawa ne don su sa ka goge, ka iya turjewa tare da duk wani ɗan bid'a, don ka ji ga waɗanda suka fi ka sanin su, ga irin yadda suke siffanta su. In za ka zo mai da duk wata aya ba zai bi ba, sai ka zo da maganar malam wani. To me yasa shi ba musulmi ba ne? Yanzu waɗanda suka zo kafin malam wane su kuma malam wa za su bi? Na ɗaya kenan. Na biyu, idan da da gasken ma yana bin malam wane, to da ya bi dukkan maganganun da yake a kai na neman gaskiya, to da Allah ya ƙara mai shirya. Sai ce wa man kana la yaqbalu al-haqqa illa min ta'ifatin muayyana, wanda duk baya karɓar gaskiya sai in ta zo daga wata ƙungiya ta musamman. Thumma la yastamsiku bima ja'at bihi min al-haqq, sannan baya riko da dalilai na gaskiya da suka zo.
Fafihi shabahun minal Yahudi, to yana da ruwan Yahudawa a cikin shi, yana da ruwan Yahudawa a jikin shi. Hausa ne maka, abin da ake nufi da ruwa a nan shine launi. Yana da ainihin aƙida da tunani irin na Yahudawa. Allazina qala Allahu fihim, waɗanda Allah ya ce game da su, su Yahudawa, ga maganar da Allah ya dangane da su. Ya ce wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, in aka ce wa Yahudawa ku yadda da abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce nu'minu bima unzila alaina, kai rabu da mu kadai, mu za mu yadda da abin da aka saukar mana ne. Wa yakfuruna bima wara'ahu, kuma su kafirce wa duk wani abu wanda ike ba wanda aka saukar musu ba. Wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Allah ya ce abin mamaki, suna kafirce wa wani abu wanda ba aka saukar musu ba, a halin shi wannan abun shine gaskiya wadda ke gaskata abin da ke tare da su ɗin. Ma'ana daga zuwan Alƙur'ani, to duk wani abu da ba Alƙur'ani ba yanzu ba shine gaskiya ba, Ƙur'ani shine gaskiya. Amma a jimillance Ƙur'ani ya tabbatar da abin da ke tare da su. To kaga wannan aƙida asalin aƙida ce Yahudiyya, cewa kai baka yadda da maganar kowa sai maganar wanda yake cikin ƙungiyarku. Ina gaya muku da yawa daga cikin 'yan ƙungiya da masu ɗariƙu, wallahi tallahi in ba dukansu ba, wallahi akan wannan suke. Nasu ina su kawai, nasu ina su kawai. Allah ya ce falima taqtuluna, qul, faɗa musu kace da su, falima taqtuluna anbiya Allah min qablu, in dai in kuntum mu'minina, in dai kun yi imani da annabawa, kun yi imani da abin da aka saukar muku, to me yasa tun da kuke kashe annabawan Allah? A cikin littafin ku akwai inda aka ce a kashe annabawan Allah ne? Kaga a nan Allah ya fito mana da haƙiƙanin abin. Kun ga irin ƙarfin hujja ta Ibn Taymiyyah. Yanzu wannan ayar tana mutabaka keke da keke da waɗannan mutanen da ake magana a kansu. An fahimta? Kuna kashe annabawa kuma kuna cewa kun yi imani da littafin Allah. Littafin Allah ya hana a kashe annabawa. Amma kuma an ce muku ku bi abin da aka sauka a Qur'ani, sai ku ce a ko abin da yake naku ne kawai shi kuka yarda da shi. Kun yarda da Attaura? Eh. Kun yarda da Injila? Eh. To Attaura da Injila sun hana kashe annabawa kuma kuna kashewa. Kun gane tufka da warwara jama'a? Ina son ku bi duk wasu 'yan ƙungiyoyi da mabiya ɗariƙu da mazhaba a irin wannan minwalin su ma suke. Za ga akwai cikakkiyar tufka da warwara a cikin tafarkinsu. Shaikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce, fa innal Yahuda qalu, Yahudawa cewa suke, la nu'minu illa bima anzalallahu alaina, mu ba za mu yi imani da komai ba sai da abin da Allah ya saukar mana. Qala Allahu lahum, sai Allah ya ce da su, falima qataltumul anbiya min qabl, me yasa to kuke kashe annabawa tun da, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'mine ne, kun yadda da littafin ku, eh, to me yasa kuke kashe annabawa? Bima unzila alaikum, in dai kun yi imani da abin da aka saukar muku. Yaqulu subhanahu, Ibnu Taymiya yana tafsirin ayar ne fa, sai ce Allah cewa yake, la ma ja'atkum bihi anbiya'ukum tattabi'un, ku dai ba kuna bin abin da annabawanku suka zo muku da shi ba ne. Wala lima ja'atkum bihi sa'irul anbiya'i tattabi'un, sannan ku kuma ba ku bin abin da sauran annabawa suka zo da shi. Ku duba da kyau ku gani haka ne. Sai ka ce waɗannan masu takalidancin, kun ga dai ku ba Qur'ani kuke bi ba, ba sunna ba, eh. To sannan kuma ba malaman fiqihun kuke bi ba, kuma malaman ilmul kalam din ba, domin malaman fiqihun su ma a wannan tafarki suke na abi gaskiya in ta tabbata. Malaman ilimin kalam din su ma suna bin gaskiya in ta tabbata. Me yasa to kawai za ku bi su ne inda kuka so, inda kuma ba ku so ba ku saba musu? Ashe ba su kuke bi ba. Ina fatan ku fahimta jama'a. Shine Ibnu Taymiya yake cewa walakin innama tattabi'una ahwa'akum, sai dai kadai son zuciyarku kuke bi. Yace fa hadha halu man lam yattabi al-haqq, wannan shine halin duk wanda bai bi gaskiya ba. Duk wanda bai bi gaskiya ba kawai daga ƙarshe ƙarya yake ce na bin wani, kawai son zuciyar shi yake bi. Ha? Yace la min ta'ifatihi wala min ghairihim, zaka same shi baya bin wani daga cikin ƙungiyar tashi, kuma baya bin wani wanda ba dan ƙungiyar tashi ba.
Ma'a kaunihi ya ta'assabu li ta'ifatin duna ta'ifa, tare da cewa zaka same shi yana ainihin rintsa ido, yana ƙarfin halin cewa shi ƙungiya kaza yake bi ba ƙungiya kaza ba, bila burhanun min Allah wala bayan. Yana wannan biyayya ba tare da hujja daga Allah ba, ba kuma tare da wani bayani ba. Wannan ta'aliki ne Ibnu Taymiyya ya bayan ya shawo maganganu masu tsawo na ire-iren waɗannan malamai, amma ba maganganun sun ƙare ba ne, don haka zaka gashi nan zai zo ya ci gaba. Amma abin da yake so ya tabbatar maka shine, kar ka zo kana cewa to Ibnu Taymiyya me yasa zaka kawo maganganun waɗannan waɗanda su ma suna da tufka da warwara a cikin aƙidojinsu, me yasa zaka ɗibo maganganun su zaka kawo ruɗani? Sai yake cewa a'a, yana ƙoƙarin nuna cewa ne ai waɗanda ake dangantuwa zuwa gare su a cikin duniyar ash'ariyanci dukkansu ana samun su a wasu wurare sun yi irin waɗannan maganganun da muke yi. Idan har da gaske su kake bi, to zaka ji yanzu kamar Abul Ma'ali Ibn al-Juwaini, wanda za mu zo mu karatun magana shi yanzu, maganganun shi na ƙarshe da ya rubuta suna nuna cewa ya dawo zuwa ga manhajin salaf. To amma a yau duk duniyar ilimi ta ash'ariyanci suna danganta Abul Ma'ali cewa shi ma yana daga cikin asha'ira masu ta'awilu sifat, amma zaka je yana inkarin ta'awili, yana cewa sahabbai ba su yi irin wannan ta'awilin ba. To shine malam yake cewa wa kadhalika qala Abul Ma'ali al-Juwaini, hakanan Abul Ma'ali al-Juwaini shi ma ya faɗi fi kitabi ar-Risalati nizamiyya, a cikin littafin shi mai suna Ar-Risalatu Nizamiyya. Gashi a ƙasa ya ce huwa Abdulmalik ibn Abdullah ibn Yusuf, shine Abdulmalik dan Abdullah dan Yusuf al-Juwaini Shafi'i, yana bin mazhabi na Imam Shafi'i. Ishtahara bi Imam al-Haramain, ya shahara ana ce mishi Imamul Haramain, babban limamin Makka da Madina. Tarabba fi hajri walidihi, an tarbiyance shi ne a gidan mahaifin shi, ma'ana a gidan mahaifin shi ya tashi ya tarbiyyantu. Wata talmaza alaihi, wata talmaza alaihi, kuma ya almajiranci a wurin mahaifin shi. Za a saituhu, an ji labarin shi a ko'ina. Wa kana imaman fi mazhabi Shafi'i, a wajen fiqihu ya kasance babban malami kuma jagora a cikin mazhabin Shafi'iyya. Amma fil usul, dangane da usul kuwa, abinda yake nufi da usul wajen aqida, famin kibari a immatil asha'ira, to yana daga cikin manyan limaman ash'ariyanci. To kun ga irin yadda tufka da warwara take, yana bin mazhabin Shafi'i, me yasa bai bin aqidar Shafi'i? Aqidar Shafi'i ba ta da kyau ne? In eh, to mutumin da aqidar shi ta lalace, me zaka yi da mazhabin shi na furu'a? A aqidar Shafi'i tana da kyau, to dan me ya rabu da ita ya koma wurin Ash'ari? Haka zaka je ka karanta a cikin Durrus Samin, ka karanta Ibnu Abdul Wahid, abinda suke cewa kenan. A wajen fiqihu ka bi Maliki, a wajen ainihin suluki ka bi Junaidu, a wajen mazhabi kuma ka bi Maliki, a wajen aqida ka bi ainihin Ash'ari. Wannan tilka ithan qismatun dhiza, rabo ne na zalunci. Wa man ladhi baqiya lillah, wa man ladhi baqiya li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. An ɗauke ka an raba gadanka, aqidarka ka bi Ash'ari, fiqhunka ka bi Maliki, sulukinka ka bi Junaidu. To sai ka ga to me yasa mutanen nan ba za su shiga cikin rudani ba? Ka kasa kanka kana bin mutane uku waɗanda kowa ya yi inda ya ga dama. Wa zakara az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi ya ba da labari annahu raja'a fi akhir hayatihi ila madhhabi salaf. A ƙarshen rayuwar shi ya da zuwa ga mazhabin salaf. Wani abin mamaki, ba za ka taɓa jin inda aka ce wani salafi a ƙarshen rayuwar shi ya dawo zuwa ga mazhabi na asha'ira ba. Za ka taɓa jin haka ba. Wannan na daga abin da ke tabbatar maka da cewa a cikin bin mazhabin ash'ariyanci akwai shakka, a cikin bin mazhabin salaf kuma akwai yaƙini. Saboda haka yanzu idan ya zama Imamu Zahabi ya ba da shaida irin wannan, to su wane ne kuma malaman salafiya in ba su Zahabi ba? To har Zahabi ya ce ai a ƙarshen rayuwar shi mutumin nan ya dawo zuwa ga ainihin aƙida ta salaf da mazhabin salaf. Yurwa anhu, an ruwaito daga gare shi annahu qala, Abul Ma'ali ya ce, law istaqbaltu min amri mastadbartu, shekarun da na yi a baya da zan sake yin irin su a gaba, Mashtagaltu bil kalami, wallahi da ban ɓata lokaci na da ilmul kalam ba. Irin shekarun da na sharo a baya, da zan sake yin su a gaba, to ba zan sake ɓata kaina lokaci da ilmul kalam ba. Intaha. Wa yurwa anhu aida, har wayo an ruwaito daga gare shi, annahu qala fi maradihi, da ya zo rashin lafiya yake cewa: ishhadu alayya, jama'a ku zama shaida a kaina, anni qad raja'tu an kulli maqalatin tukhalifu sunna. Duk wata magana, duk wata aƙida wadda ta saba wa sunna, jama'a ku zama shaida na ainihin rabu da ita. Wa anni, kuma ni ɗin nan, amutu ala ma ya mutu alaihi a ja'izu ne sabor, gani zan mutu akan aƙidar talakawa ko tsofaffin garin ne sabor. Me yake nufi da wannan? Su ne waɗannan al'awam waɗanda suke alal fitrati salima. Duk wanda yake akan fitra salima to yana da kyakkyawar aƙida, za ka samu komai nashi zuwa ga Allah ne. Idan har ka same shi da wata muguwa aƙida, to 'yan bidi'a sun kusance shi ne. To galibin tsofaffi in ka same su, ba abin da ke zuciyarsu sai Allah. In har ka ji tana cewa dan Allah dan annabi, ta haɗu da wani ya ɓata mata aƙida ne. Amma duk abin da aka yi, zaka ji ta tsaya a Allah ne. Sannan duk wanda yake tsoho ne, zaka same shi, in ba wani ya gurɓata mishi aƙida ba, ya ƙudurta cewa Allah a sama yake. To a jimillance shine yake cewa gani dai yanzu zan mutu akan aƙidar nan ta tsofaffin garin nan. Intaha. Wa qad taqaddama fi awwal alkitab alhamawiyya shay'un min zalika. Yace tun a farkon wannan littafi na Hamawiyya ire-iren waɗannan bayanai takaitattu sun gabata a can cikin muqaddima kenan. Warhala fi akhir hayatihi ila baitillahi alharam. A ƙarshen rayuwar shi yayi hijira sai ya koma ainihin Ka'aba. Wa baqiya mujawiran hunaka, ya zauna a nan Ka'aba ila an tuwfiya sanata 78 wa 400, har sai da ya rasu shekara ta 478. Wa kana qad wulida sanata 19 ko sanata 19 wa 400. Dama an haife shi hijira na da 419, ya rasu hijira na da 478. Idan ka lissafa a tsanaki za ka ga ya shekara 69 kenan. Allah ya gafarta mishi. Min mu'allafatihi, daga cikin tafan da ya rubuta akwai al-irshadu fi usuluddin, ash-shamil fi usuluddin, al-burhanu fi usulil fiqh, luma'ul adilla, al-aqidatu nizamiyya. Ita ce Ibnu Taymiyya ya kira ta da ar-risalatin nizamiyya, wadda za mu zo mu ji tarihin da ya sa ma ya sanya mata an-nizamiyya din. Ga ta ice a karanta littafin ainihin Tabinu Kadhib al-Muftari, da kuma littafin Zailu Tarihi Baghdad, da Wafayatul A'yan, da Asiyar wato Siyaru Alamin Nubala, da kuma Shazaratu Zahab da Ibn al-Imad al-Hanbali. Waɗannan littafai duk ga su nan kwance a bayan mu kaf ɗinsu. Mala ya ce ar-risalatu nizamiyya, hadha al-kitab min mu'allafati Abil Ma'ali. Wannan littafin na ɗaya daga cikin littafan da Abul Ma'ali ya rubuta. Wa qad tubi'a bismi al-aqidati nizamiyya. An taɓa buga wannan littafi da sunan al-aqida an-nizamiyya bi tahqiqi Muhammad Zahid al-Kautsari, da tahqiqin Muhammad Zahid al-Kautsari, wannan jahamiyul asr, bi mataba'ati al-Anwar, a madaba'a Anwar bi Misr, a ƙasar Masar, shekara ta 1367. Thumma tubi'a bi tahqiqi Dr. Ahmad Saqa bi matba'ati Dar Shabab bi Misr. Aka sake buga wannan littafi da tahqiqin Dr. Saqa a madaba'ar Dar Shabab a ƙasar Masar shekara ta 1398, ma ibqa'il muhaqqiq ta'liqat al-Kautsari alaiha. Amma shi muhaqqiqin Ahmad Saqa dukkan ta'liqat da Kautsar yawa littafin sai ya basu, amma kuma sai nashi ta haƙiƙin. Wa tasmiyatu risala bin nizamiyya nisbatan ila al-wazir fi ahd al-muallif Nizam al-Malik. Abin da yasa Ibn al-Juwayni ya kirayi wannan littafi nashi da cewa an-nizamiyya, ya danganta littafin ne zuwa ga wazirin da ke zamanin shi, wato wani waziri ne wanda ake ce mishi Nizamul Malik, alladhi kana idzaka mutaqallidan umurar daula, wanda a wannan lokacin shine aka ɗorawa ike riƙe da al'amura na wannan daula. Wa qad awdaha al-muallif hadha fi bidayati kitabihi.
Ibn al-Juwayni a farko farkon littafin shi ya bayyana haka cewa ya sanya wannan littafin suna ne domin ainihin tuna zamanin da ya rubuta littafi. A lokacin an samu gwamnati da aka danka a hannun ainihin Nizamul Malik, shi yake riƙe da gwamnatin. A shafi na 10 zuwa na 12. Wa zakarar Zabidi, al-Imam Zabidi ya ambata fi Ithafi Sadatil Muttaqin, a cikin littafin Ithafu Sadatil Muttaqin. Wannan littafi sharhu Ihya Ulumuddin ne, mujalladi na 2, shafi na 111, ya ce anna hadha kitab, wannan littafi wanda a yau Ibnu Taymiyya zai ja ɗibo mana jawabai daga cikin shi ko, min akhiri mu'allafatil Juwaini, yana daga littattafan ƙarshe da Ibn al-Juwaini ya rubuta. Jama'a, kun ji takaitaccen tarihin Ibn al-Juwaini ko? Kuma kun ji takaitaccen tarihin littafin shi da za a ɗibo mana maganganun shi daga su. Ibn Taymiyya ya ce وكذلك قال أبو المعالي الجويني في كتاب الرسالة النظامية. Hakanan shi ma Abul Ma'ali Aljuwaini ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Ar-Risalatu Nizamiyya, ya ce ikhtalafat masalikul ulama fi hadha adh-dhawahir, fi hadhihi adh-dhawahir. Hanyoyin da malamai suke bi dangane da waɗannan ayoyi waɗanda a zahiri suke cewa Allah na sama, Allah zai zo, to ainihin wato hanyoyin da malamai suke bi wajen fassara su, hanyoyin sun saba. Fara'a ba'dhum ta'wilaha, wasu malaman suna ganin ayi ta'awilin su. To bari ku ji jama'a, idan kana karatu ka rinka lura maganganun nawaye kake karantawa, domin an samu bambanci tsakanin kalmomin malaman farko da malaman khalaf, an samu bambanci tsakanin kalmomin malamai ƙudama'u da mutaakhirin. Malaman farko su ne salaf, idan suka faɗi irin wannan kalmar suka ce ta'awil, ba abin da suke nufi sai fassara kawai. Na haka wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah, ba wanda ya san fassarar shi da ma'anar shi sai Allah. Amma mutaakhiri ko kuma khalafi idan ya ce ta'awili, to yana nufin kawar da ma'anar daga inda abin yake nufi zuwa ga wata manufa daban. To sai su ce in akwai wani dalili da zai taimake shi wajen yin haka. To sai su ce kada a ce Allah na sama, sai dai a ce Allah na ko ina. In aka tambaye su dalili sai su ce saboda in aka ce yana sama an yi mishi wuri, kuma wuri ba zai iya ɗaukar Allah ba. To kaga wannan ita kanta maganar ta ɓata ce, domin kamata ya da aka ce Allah na sama sai kai ka ce kada a ce yana sama, sai ka ce saboda wata aya ta fassara da kaza. Amma duk wani dalili da zaka kawo baya cikin aya, baya cikin hadisi, to ɓata ce. Kawai ka ce saboda in aka ce yana sama to ai an yi mai wuri, to kuma Allah ya ɗaukaka ya fi ƙarfin wuri. Baka kawo dalili ba har yanzu, domin waccan aya ce kake fassara ta da tunaninka. Jama'a kun fahimta? A nan Ibn al-Juwaini da yake cewa fara'a ba'dhum ta'awilaha, wasu malamai suna ganin ayi ta'awilin irin waɗannan ayoyi. Abin da yake nufi da ta'awili, suna ganin a karkatar da ma'anar, shi yake nufi da ta'awili. Waltazama zalika, dan haka irin waɗannan malamai daga cikinsu sai kaga ɗayansu ya lazimci yin haka fi ayil kitab, a cikin dukkan ayoyin Alƙur'ani da suka zo suke magana akan sunaye ko siffofin Allah. An fahimta jama'a? Waɗannan in ka ɗauki tafsiri na mutaakhirina haka za ka yi ta gani. Duk inda aka zo da magana don ɗauki tafsirin Jalalaini da makamantan ire-iren waɗannan tafsiran, za ka ga su sun tafi akan cewa a yi ta'awili ne shine a kawar da ma'anar. Amma fa kuma a kawar da ma'anar ba ta hanyar wani nassi da yake taimaka ba. In ma nassin ne sai a je a ɗauko nassin da gaba ɗaya ba maudu'in yake magana ba, sai ƙarfi da yaji sai a kawar da ma'anar. Wa ma yasihu min sunan, malam ya ce sai kaga irin waɗannan malaman suna ta'awilin duk wata sunna wadda ta zo dangane da me? Dangane da sunaye da sifofin Allah, sai karkatar da ma'anar. Allah na sauka daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya, sai ce a ba Allah ne yake sauka ba, Rahama shi ce take sauka. Ya ce mishi kai dolo, kafin ta fara sauka da azaba ce ke sauka. Kaga yana faɗin maganar bai san implication, bai san meye magana take haifarwa ba. Ɗaya kenan. Yanzu kaga ya ainihin ɗauki sunna annabi ya karkatar da ma'anarta saboda me? Saboda wani tunani nashi. To haka akan haka ire-iren waɗannan mutane suka tafi. Kun ji kashi na farko. Al-Juwaini ya ce wa zahaba a'immatu salaf, su kuwa malaman farko, limaman farko sai suka tafi ilalin kifafi an ta'awil, cewa a kame hannu, a kame baki, a kame alƙalami daga yin ta'awilin. To kun ga daga nan zaka gane cewa abin da yake nufi da ta'awili ko ala urfil mutaakhiri na lankwasa ma'ana yake nufi. Domin ba haka ba, malaman farko sun yadda a yi ta'awilin ayoyin sifat, sun yadda a fassara su. Zaka zo ka ji wannan matsala, malam zai tattauna mana ita yau. Malaman farko ba cewa suke ka a ce Allah yana da hannu ba. A Allah yana da hannu. In aka ce hannu wani iri, ce hannu haƙiƙanin hannu, sai a ce a irin na mutum, sai a ce a'a, amma hannu hannu, Allah yana da hannu. Ashe sun fassara su kenan, sun yi ta'awilin su kenan, shine sun fito da ma'anar su. Kai ka gane me ake nufi. Zaka zo ka ji har hadisi ne nan za a tattauna tsakanin annabi da wani sahabin shi Abu Razin, a inda zaka ji mas'alar ta fito karara. Daga nan za a gane malaman farko suna fassara waɗannan ayoyin, amma menene suka hana shine ta'awili irin na wannan lankwasa ma'ana. Dan haka sai yake cewa wa zahaba a'immatu salafi ila linkifafi an ta'wil, limamai na salaf su ko sai suka tafi akan cewa to a kame ainihin baki da alƙalami daga ainihin lankwasa ma'anarsu, wa ijra'i zawahir ala mawaridiha, a gudanar da zahirin yadda suka gangaro. Allah na sauka, sai a ce Allah na sauka. Wacce irin sauka? Sai a ce sauka ta haƙiƙa daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya. To in ka ce ta haƙiƙa kana nufin irin ta mutane, sai a ce a'a, tunda dai aka ce yana sauka, to ba za a ce kuma al'amarin shi na sauka ba. Ba fa'ida a ce yana saukan tun farko, tunda ai wannan kalmar bata gagare shi ya faɗa ba, tunda ya faɗe ta a wani wuri, wa yatanazzalul amru. Ashe kenan kalmar ba ta gagari Allah ba ne. To tunda bai faɗe ta ba a nan, ga abin da ya faɗi a nan, can kuma ga abin da ya faɗi, ku faɗa abin da ya faɗi kawai ku zauna lafiya. Mala yake cewa wa tafwidi, malaman farko kuma suna cewa a fawwala ma'ani ha'ilar rab, sanin haƙiƙanin ma'anar yaya hannun yake. Ku duba fa, kar ka sake ka ce hannun ba iri na kaza ba, ba iri na kaza ba, nan ma ba a baka izini ba. A'a, kar ka buga wannan misalin, ka ce hannu haƙiƙanin hannu wanda ya dace da shi. Don idan ka je ka ce kuma ba iri na kaza ba, ba iri na kaza ba, tunda baka sani ba, in kuma yayi daidai da iri na kaza a wurin Allah, ya ka iya da kanka, ka ƙaryata kenan. Dan haka abin da ake nufi da tafwidin ma'anar shine ba za ka ƙayyade cewa iri na kaza ba, ba kuma za ka yi inkarin ba iri na kaza ba, sai ka ce hannu irin wanda ya dace da shi kawai, shi kenan. Ko kun fahimta jama'a? Kar ka ƙaryata kasantuwar shi, kar ka tabbatar da kasantuwar shi da iri kaza, sai dai kawai ka kauda wannan kalmar ka ce hannun da ya dace da shi, shikenan kawai. To wannan shine tafwidin. Qala Abul Ma'ali ya ce wallazi nartadihi ra'yan. To ta iya yiwa yanzu mun kawo maka ra'ayoyin malamai biyu, inji Ibn al-Juwayni, ka ce to wanne mu muka yarda da shi? Sai ya ce ra'ayin da mu muka yarda da shi, wani dinillaha bihi aqdan, a aƙidance kuma da shi muke wa Allah addini, ittiba'u salafil umma, bin magabatan wannan al'umma, abin da muka yarda da shi kenan. Amma ku duba duk da wannan magana da ya faɗi ko har yau suka tashi rubuce-rubuce sai su sake koma da shi cewa ash'ariyanci ne, ash'ari ne, su ta kawo maganganun shi da yake raddin maganganun malaman salaf. والدليل السمعي القاطع في ذلك, dalili wanda ake jin shi wanda ike yanke game da haka, anna ijma al'umma hujjatun muttaba'a, Ijma'in al'umma hujja ce wadda ake bi. Wa huwa mustanadu mu'zami shari'a, shine madogaran mafi yawancin shari'a. Mafi yawancin shari'a ko ta dogara ne da cewa ai duk al'umma sun waye gari haka suke yi, shine mafi dogarar da aka fi dogara da shi a mafi yawancin ibadoji. Abin da yake so ya ce maka anan, malaman salaf gaba ɗaya sun haɗu akan cewa irin waɗannan ayoyi a gudanar da su yadda suka zo, ka a karkatar da ma'anarsu, ka a buga misali, ka a ƙaryata su, a tabbatar da su kamar yadda Allah yake nufi. Kaga kenan malamai sun haɗu akan haka. To sai ya ce to wannan hujjar ita kanta ta ishe mu dalili, domin da irinta aka kafa dokoki da yawa na shari'ar musulunci. Waqad daraja, yake cewa haƙiƙa waqad daraja sahabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sahabban manzon Allah haƙiƙa sun tafi ala tarki ta'arrud li ma'aniha, sun tafi akan afkawa ma'anonin waɗannan siffofi na Allah. To kun ga wannan magana ko in ka kware da aqidar salaf ko akwai gumudi a cikinta. Shin Ibn al-Juwayni yana nufin cewa sahabban annabi sun tafi akan cewa a bar fassara ma'anonin waɗannan ayoyi gaba ɗaya, a daina magana game da ma'anonin? Idan ya tabbata haka Ibn al-Juwayni yake nufi ko, to har yanzu Ibn al-Juwayni akwai sauran waccan gubar tattare da shi, domin cewa kar a yi magana akan ma'anonin, to wannan ita kanta magana 'yan bidi'a ce. Sahabbai suna magana dangane da ma'anonin. Zaka ji annabi da sahabbai ma suna tattaunawa, Allah na dariya, manzon Allah ya faɗi, sai sahabi ya fahimci yanzu ya manzon Allah, Allah maɗaukakin sarki ubangijinmu na dariya. Manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske. Sai ya ce tabdi jan yo, ashe mu ba nadama tunda dai ubangiji yana dariya ta alheri. A ashe kenan kaga cewar ka a tattauna wannan matsalar a batta shine ake nufin malaman farko suke yi, to ba haka suke ba. Amma ana nufin ta'arrudi ga waɗannan ayoyi irin yadda maɓannata suka yi daga baya, na tsaya a cewa abinci ko fuska Allah, yaya al'amarin fuska Allah, daga ƙarshe har a waye gari a ce to kaga wannan aya tana da ruɗani. Misali, Allah na sauka ƙarshen dare, madadin a yadda Allah na sauka ƙarshen dare, sakamakon wannan ya ce a bauta mai zai karɓa, sakamakon wannan ya ce a ainihin roƙe shi zai amsa. Kawai shikenan sai ka ce to an ce na sauka ƙarfe nawa na daren? An ce ƙarshen dare kawai, ba a ƙayyade ba. An ce ƙarshen dare na Najeriya ko na Saudiya don da bambanci, ƙarshen daren Amerika ko na Ingila don da bambanci. Idan an ce yana sauka, in ya sauka wa yake baro wa saman bakwai? To sai a soko waɗannan tambayoyin, kaga an yi ta'arrudi kenan li ma'aniha. Sakamakon haka sai a ce to kaga wannan hadisi yana da rudani, dan haka kawai a bashi. Idan haka Ibn al-Juwayni yake nufin malaman sahabbai suna yi, to wannan ya tafka kuskure. Insha Allahu ta'ala ba haka yake nufi ba, kamar yadda zaka zo ka ji wasu maganganu a nan gaba za su fassara, zai fito da maganar ƙarara. Abinda ake nufi, malaman sahabbai ba sa ainihin wato cewar ka a fassara waɗannan ayoyi, suna cewa a fassara siffofin, a yi bayani kowa ya fahimci cewa abin da ake nufi da hannu, Allah yana da hannu hannu, abin da ake nufi kenan. A fassara, ka a ƙi fassarawa, sai kowa ya gane hannu, eh hannu, to Allah yana da hannu. Amma sai a ce mishi kuma ba a siffanta Allah da siffofi na ma'ana na mutane, sannan kuma ba a ƙaryata, ba a ta'awili, amma ka yi imani da abin haka. To in aka yi haka ne sai su ce to ai abin yayi kunci, sai su ce mazhabus salaf fihi dhiqun, akwai kuntata a ciki, amma mazhabin salaf akwai tattaunawa, akwai yalwatawa. To sai dai kuma sai su ce akwai rikici a ciki. Mun tattauna wannan a can baya in ba ku manta ba. Wannan maganar da ainihin ya faɗi za mu karanta sharhinta gashi nan a ainihin lamba ta 11. Ya ce la shakka anna sahabata ridwanullahi alaihim lam yata'arradu li ma'aniha min haythu al-kayfiyya. Babu shakka sahabbai ba su tattauna dangane da ma'anonin waɗannan siffofi ba ta yadda suke, cewa yaya Allah zai sauka, in ya sauka wa ike bari a saman bakwai, sannan wacce asubahin take daidai da saukar shi. Babu shakka sahabbai ba su taɓa tattauna wannan ba.
La annahum kanu yastami'una hadhihi an-nususa wa yaqra'unaha. Ba wai dan su sahabban ba sa karanta waɗannan ayoyi da nasoshi, ba sa karanta su suna sauraron su suna fahimtar su ba. A'a, suna karanta su, suna jin su, suna fahimtar su. Wa ka'annahum amama alfazin a'jamiyya. Ba wai suna jin su ne kawai kamar ana karanta musu suna jin su a gaban wasu lafuzza na gwaranci ba. Yanzu misali, idan ba gangaren Bahaushe ba ne kai, a Hausa ma in aka zo ana zaurance kawai sai kaga an ɓadda kai. To me kake tunani idan ka fahimci cewa a'a, suna jin ne kawai ana cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, amma ba sa fahimta, ba sa riskar ma'anonin, kawai imani suke da su? Kar ka fahimci haka. Kai ma kar ka taɓa dunkulewa kawai an ce maka Allah a sama yake kawai ka ce eh, a'a. Ka fahimci ina ma'ana a sama yake, shine a sama ike sama da dukkanin wata halitta. Kenan Allah yana sama. Da yaya ike sama? Da zatin shi, shine da jikin shi yana can sama, shi kadai ne, baya a ƙasa, baya a ƙarƙashin ƙasa, amma ilimin shi yana nan ƙasa kuma ilimin shi yana ko'ina. Kai ma ka tsaya ka fahimci haka da kyau. Kar ka sake kawai a ce a'a, ka yadda kawai Allah a sama yake, to a tsaya a nan. A'a, sai ka ce a baka fahimta ba. Yaya a sama yake? Wannan saman da muke hange ta jido kenan, sama ta ɗaya da mala'iku ke ciki suna sama da shi kenan, don haka mala'iku na sama da shi kenan. Kaga baka fahimta ba kenan. To sama a cikin ta biyu ko ta uku sai a ce a'a, sama da dukkan waɗannan halittu kaf, al'arshi ita ce take saman dukkan halittu a sama, to Allah yana sama da ita, don haka shine fauqa, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Sai a ce ka fahimci haka, eh, don haka komai a ƙasan Allah yake, sama da Allah babu wata sama, shine saman sama. Ka fahimci haka, eh, to haka ake so ka fahimta. Amma kar a ce kawai a ka yadda Allah a sama yake, to in ka ce a to a sama wace sama? Wannan saman da take yi mana ruwa wadda jirgin sama yake yawo a kanta, wadda jido yake, ko kuwa sama ta ɗaya? Domin sama ta ɗaya da mala'iku ke ciki ba daga ita ake ruwa ba, ruwa kawai ana yin shi ne sama da mu. Mala'iku kuma can suna sama da saman saman haka, ita ce daga can za a fara lissafin ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai. To sama da waɗannan samman can Allah yake. To sama da wannan saman akwai al'arshi, sama da al'arshin to babu wata sama da za ka ce, don in ya kasance akwai wata sama to akwai abin da ke sama da Allah kenan. To kaga yanzu kat kenan ka fahimci Allah shi ke sama da komai, eh, sama da Allah babu wani abu, eh, to haka ake fassarawa. Na haka sahabbai ba sa cewa kawai a ji lafuzan kamar wasu lafuzza ne na zaurance ko gwaranci, kawai shikenan sai a yi imani da su. Ka san fasto yana wa'azi, akwai wani wuri da in ya je wa'azi ya wa'azi sai ka je na ratata, ba wanda yake fahimtar wannan a cikin cocin, amma sai a yadda cewa revelation ne, wahayi ne, kalmomin wahayi ne, it is a divine revelation from God, kuma duk sai a yadda. To ba haka sahabbai suke ba. Duk kowane karatu sai da suka fahimta, kowace siffa sai da suka fahimta, sannan aka wuce. Ina za ka gane wannan? Gashi malam ya ce hashahum zalika, Allah ya tsara sahabbai su zama kamar gumaka, ai ta karanta musu lafuzza suna zaune kinkirin ba sa fahimta, kuma a ce wai kawai sun yi imani da su. Fahum yafhamuna, sahabbai suna fahimta, wa ya'qiluna ma'anar sam, da aka ce Allah as-sami'u ne, to sun fahimci ma'anar ji, cewa Allah na ji. Wal basar, sahabbai sun fahimci da aka fahimci ma'anar gani, sun fahimci Allah yana da siffa ta gani. Wal maji'i, sun fahimci Allah yana da ma'ana ta zuwa, da gaske zai zo. Wan nuzuli, kuma sun fahimci Allah yana da siffa ta sauka. Wa anna hadha ghairu hadha, ka fahimci cewa su sahabban sun fahimci cewa irin waɗannan siffofin na Allah to ba irin waɗannan siffofi ne na bayin Allah ba. Sahabbai sun fahimci haka, amma tare da haka kuma sun fahimci Allah yana da wannan siffofin. Fa Abu Razin yasma'u an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul, kaga dai ga Abu Razin sahabi ne, da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, me ike cewa? Yaqulu yadhaku rabbuna liqunuti ibadi.
Ubangijinmu yana dariya saboda yanke ƙauna da bayin shi suke. Bawa in yayi roƙo, yayi roƙo, bai samu jali ba, bai samu mata ba, bai samu ilimi ba, bai samu mulki ba, bai samu sauƙi ba, bai samu biyan buƙata ba, sai ɗeba ran shi, ya ɗebe tsammani. To Ubangiji shi kuma sai yayi dariya a irin wannan halin. Qala Abu Razin, da Abu Razin ya ji wannan magana sai ya ce, awa yadhaku rabbuna? Ya manzan Allah, yanzu Ubangijinmu ashe yana dariya? Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama, na'am. Manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske. To kaga yan bid'a sai su ce a'a, ka a tattauna game da kawai dariya, Allah na dariya, eh, sai a ce to a wuce. A'a, gashi wannan sahabin yana cewa Allah yana dariya. To yaya sahabin ya fahimci ma'anar dariya? Dariya da ya sani dariya, shi yasa yake cewa yanzu Allah yana yi. Sai manzo Allah ya ce mishi eh, ashe ana tattaunawa a gane ma'anar kalmar, ba kawai za a ji kalmar ne gingirin sai a ce a wuce ba. Gashi ne ya ce qala Abu Razin, sai Abu Razin ya ce la na'dimu min rabbin yadhaku khaira, ba za mu taɓa rashi ba kenan daga bawan, daga ubangijin da yake dariya dariyar alheri. Alhadis, mala ya ce ka karanta ainihin wannan hadisi, taqaddama takhrijuhu, takhrijin wannan hadisi ya bayyana a ainihin shafi na 200 da ainihin wato 99, a inda malam ya tsaya ya tattauna dangane da waɗanda suka fitar da ainihin wannan hadisi. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan hadisi daga cikin malaman da suka fitar da shi akwai al-Imam Muslim, haka Bukhari ma a cikin wata riwaya tashi ya fitar da ainihin wannan hadisi. Kaga kenan ashe sahabbai suna tsayawa su fahimci karatun me ake nufi ko? Haka ɗalibai yanzu ana karantar da su ayoyin sifat, su ma su tsaya a tattauna a fahimta, ka a ce a'a kawai da kaji e har shi ta kai shegantakar da suke a ƙasar nan jama'a. Sai a karanto ayar Alƙur'ani, Alaramma ya karanto wa mai tafsirin da da yana ta kaɗifare, yana ta sharhin sauran ayoyi, ana zuwa cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai ce ban faɗa ba, wuce mu je. Kaji shege, ma'ana da can ka faɗi can, waye baka izini ka faɗi? Da can ya faɗi, waye ba shi izini da ya faɗi abin da ya faɗa? Nan zaka ce baka faɗa ba, wai wuce mu je. Ko kun fahimta jama'a? Wai bai faɗa ba, shi fa san bai taɓa faɗin Allah na sama ba, saboda haka a wuce ba zai fassara ba. To duk waɗannan na daga cikin abubuwan da sai Ahlus sunna sun tashi sun ƙalubalanci 'yan bid'a, domin ina gaya muku wannan matsalar tana daga score wanda har yanzu ba mu warware shi da 'yan bid'a ba. Har yanzu ana kallon kallo, ba a buɗe wannan babin tsakaninmu da 'yan bid'a ba, sai ɗan abin da ba a rasawa. Duk hayaniyar da aka yi ta akan rubutun sha ne da guru da laya da tsuguno da makamantan abubuwa waɗanda suke tafiha, amma waɗannan abubuwan waɗanda suna daga cikin rukunai na imani da aƙida shine ka yadda da Allah a bisa yadda ike, ba a tattauna ta ba, sam ba a tattauna ta ba. Wannan score ɗin, wannan tseren akwai shi tsakaninmu da 'yan bid'a. Don haka za ka ga duk inda aka samu ɗan bid'a da ke gari kaza da ɗan bid'a da ke gari kaza, ba wani abu da ya haɗa su faɗa na me na fiƙihu, sai ka ga cewa gwamnati za ta iya kiransu taro sai su zauna, saboda inda wannan ne yana haɗa shi da kowa, dole zai haɗa shi da kowane Ahlus sunna. Domin a daidai lokacin da mu muka yadda mu yi sallar Juma'a da hantsi, mu yanka doki mu ci, wajen tahiya mu ce assalamu ala nabi da sauran abubuwan da suka tabbata a Qur'ani da hadisai ingantattu, a daidai lokacin suwa na Ahlus sunna ne ba su yadda ba. Don haka sai ka ga wani ɗan bid'a da ke gari kaza ya iya haɗa kai da wani malamin sunna da ke garin, saboda wannan matsalar ba ta haɗa su ba. Amma mu kuma a nan fa, shi wancan ɗan bid'an da ya haɗa kai da wancan ɗan sunna ba zai dai haɗa kai da mu ba, sai ce saboda muna kaza. To amma idan da a matsala aƙida ce, wancan Ahlus sunna ƙarya ike ce bai yadda a ce Allah a sama yake, yana cewa sai a ce shikenan ya zama mu'tazili ko jahmi. To don haka wannan matsalar ko sai an tashi an fasa ta, ta fantsamu tukuna, sannan Ahlus sunna ma su san wai ma tukuna za su iya imani da ita.
Matsala al-asma'u was sifat, a je a karanta littafan Ibnu Taymiyya. A iya sani na babu malamin da ya sharhin waɗannan matsalolin a bisa yadda malaman salaf suka ruwaito su kamar Ibnu Taymiyya. Sai da ya zama tun yana fassara su a jumillance, sai da ya kusan bi kowace matsala, sai da ya mata rubutu na musamman a takaddu ko a littafi sukutun da guda. Hamawiyya dai ta ishe ka, Tadmuriya ta ishe ka, Risalatul Arshi ta ishe ka, ka karanta su, ga sunan asharat in lam takun mi'at waɗanda Ibnu Taymiyya ya rubuta. Dole ne a tsaya a tattauna wannan mas'alar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Mala ya ce fa hadha sahabiyyu bi fitratihi salima, kaga wannan sahabin da tunanin shi ne lafiyayye, fahima ma'anar dhahik, ya fahimci ma'anar dariya. Walam yunkir alaihi annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama hadha al-fahm, annabi bai mishi inkarin wannan fahimtar ba. Wa hakaza jami'u sahaba ma'a hadhihi nusus, to haka dukkan sahabbai fa suke tare da waɗannan nassoshin. Duk inda aka ce Allah yana da kaza, Allah yana da kaza, Allah yana da kaza, suna tsaya su fahimta su yi imani da su. To malam zai yi waiwaye a dan tafiya, zai waiwayi waɗancan maganganun da muka waiwaya dangane da Ibn al-Juwaini. Sai ce wa la'alla muradal mu'allif, me yiwa abin da mawallafin littafin yake nufi shine Ibn al-Juwaini tarku ta'arrud li ma'aniha, barin tunkarar fassara ma'anoninsu min haithul kaifiya, ta yadda kaifiya take ta cikin sunayen Allah da siffofin Allah, yaya Allah yake sauka. Mewa abin da yake nufi kenan cewa sahabbai suna barin ta'arrudi ga haka, wa sarfuha ila ma'anin batila, da kuma karkatar da waɗannan ma'anoni zuwa ga ma'anoni ko kuma ayoyi da nasoshi zuwa ga ma'anoni ɓatattu, kama na haja ahlul bida'i fi zalika, kama yadda 'yan bid'a suka tsaga wa kansu irin wannan tafarkin. Yuwaddihuhu al-astur al-qadima, waɗannan sadarori waɗanda za su zo za su yi mana bayani ƙarara akan haka. Haisu takallama, haisu ma hina ma takallama ala tarki sahaba at-ta'wil. Wato ko malam yana cewa ne in Allah ya so Ibn al-Juwayni shi ma kyakkyawar ma'anar yake nufi, domin ga wasu 'yan sadarori da zai yi su waɗanda ainihin wato zaka ga yana nuna cewa sahabbai, wato a inda yake magana akan barin da sahabbai suka yi wa ta'awili. Wa ma'lumun, kuma sanannen abu ne, anna ta'awila inda al-mutaakhirina, ta'awili a wurin malamai mutaakhirina. Mutaakhirina su ne daga waɗanda suka zo tun daga shekara ta 300 da ta cika har zuwa ƙarshen duniya, su ake kira mutaakhirina. To waɗannan mutaakhirina sanannen abu ne su in suka ce ta'awili huwa sarful lafzi an zahirihi, shine karkatar da lafazi daga zahirin shi, abin da suke nufi kenan. To tunda Ibn al-Juwayni ya ce sahabbai ma sun tafi akan barin ta'arrudi ga ainihin wato ta'awilin ma'anonin waɗannan ayoyi, to abin da ake fahimta shine Ibn al-Juwayni yana cewa sahabbai ba sa yin irin yadda mutaakhirina suke yi. Me yake nufi da ta'awili a nan? Karkatar da ma'anar. Ba yana nufin cewa sahabbai ba sa fassara su ba, domin mun ji cewa suna fassara su din. Mu dawo kan maganar. Wa qad daraja, an ga wurin? Wa qad daraja sahbu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ala tarki ta'arrudi li ma'aniha. Haƙiƙa sahabbai sun tafi a barin bijira zuwa ga ta'awilin waɗannan ma'anonin ayoyin. Sahabbai sun ce kar a nemi ma'anonin waɗannan ayoyi. To me wannan magana take nufi? Neman ma'anarsu ta hanyar kaifiya. A ce to ka ce Allah na da hannu, yaya hannun yake, yaya yatsun suke, yaya idan Allah yake, yana da baƙi da fari, yana da gira, yana da kaza. Irin waɗannan su ne abin da za a fassara cewa sahabbai su ma sun tafi akan abar irin wannan binciken. Wadarki ko ma fiha, da kuma riskar abin da ke cikin waɗannan ayoyin. Abin da yake nufi riska shine da zaran an ce maka hannu, a kunnanka yana jin kalma hannu, ya kake fassara hannu? To haka ake so ka ɗauki ma'anar hannu. To amma sai kuma ka dubi, to ai shi mahalicci ne, To wane irin hannu ne ya dace da shi? Kana da dalili, baka da dalili, sai ka ce to ya tabbata yana da hannu, amma wanda ya dace da shi. Amma kai yanzu ana cewa hannun jariri, kwakwalwarka za ta kai maka saƙo hannun ba irin na ɗan shekara 70 ba ne. Amma kaga duk menene? Hannu ne. Don haka abin da ake so kawai ka fahimta kenan, cewa ba za ka fassara shi ta hanyar ta'awili ba, amma za ka fassara shi ta ma'anar da aka san yana fitowa na fitra. Duk inda aka ce wana ya zo nan, shin ana nufin al'amarin shi ya zo ko saƙon shi ya zo? Ko kaɗan. Duk wani misali da za a kawo maka to na gwarawa ne. Amma in dai da Larabci ne za a ce ja'a fulanun, to baya nufin cewa saƙon shi ya zo kuma a ce ja'a fulanun, sai dai a ce ja'at risalatu ko ja'a rasuluhu, saƙon shi ya zo ko ɗan saƙon shi ya zo. To tunda har aka ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, abinda ake neman ka fahimta shine Ubangiji ne da kanshi yake zuwa. Malam ya ce wahum safwatul Islam, su waɗannan sahabbai su ne waɗanda suke tatattu a cikin addinin Musulunci, ba su da wata gurɓata. Wal mustaqilluna bi a'ba'i shari'a, kuma su ne waɗannan mutane da ke iya kaɗaituwa da ɗaukar nauyace-nauyace na shari'a. Wa kanu la ya'luna juhudan fi dabt qawa'idil milla, ba sa taƙaita ƙwazonsu wajen kiyaye ƙa'idojin addinin Musulunci. Wattawasi bi hifziha, ba sa taƙaitawa wajen yin wasiya da haddace ƙa'idojin addinin Musulunci. Wa ta'limin nasi ma yahtajuna ilaihi minha, sahabbai ba sa takaitawa dangane da karantar da mutane abin da duk mutane suke buƙata na shari'a. Falau kana ta'wilu hadhihi adh-dhawahir masughan, da a ce ta'awilin waɗannan ayoyi da suke bayyana zahirin siffofin Allah, da a ce yin ta'awilin ya kasance masughan, abu ne wanda ya dace, aw mahtuman, ko abu ne wanda yake dole, la'aushaka an yakuna ihtimamuhum biha fawqa ihtimamihim bi furu'i shari'a. To da za a ce damuwarsu da ba da himmarsu game da irin yin waɗannan ainihin wato ta'awilin, da sun ba da muhimmanci sama da muhimmancin da suka bayar na fahimtar fiƙihun shari'a. Amma kaga sahabbai sun ba da muhimmanci game da fahimtar fiƙihun shari'a ko? Amma game da waɗannan abubuwan fa, da yake sun san ba dole ne ta'awilin ba, kawai an zo an fassara aya, e kowa ya fahimci abin da ake nufi sai a wuce, saboda ba wani ijtihadi da zaka yi akan wannan. Wa idan sarama asruhum wa asru tabi'ina ala al-idrab an at-ta'wil, idan ya zama zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai ya wuce a bisa kawar da kai game da ta'awili. Me ake nufi da ta'awili a nan? Karkatar da ma'ana. Kana zalika huwa al-wajhul muttaba, kana zalika huwa al-wajhal muttaba. To wannan ita ce fuskar da ta dace a bi. Don haka fa haqqun ala ziddin, haƙƙi ne ha ala ziddin ga duk wanda yake da addini, an yi ataqi da tanzih Allah an sifatil muhdathina, ya ƙudurce cewa Allah tsarkakakke ne daga siffofi na waɗanda suke fararru ne. Wala ya khudu fi ta'wilil mushkilat, kuma kada ya sake ya kutsa dangane da ta'awilin duk wata aya wadda take tana da rikici. Wa yakila ma'anaha ila Rabb, ya danganta ma'anarta zuwa ga Ubangiji. Ma'anahu ila Rabb, ya danganta ainihin ma'anar zuwa ga Ubangiji. Wal yajri ayatal istiwa, dan haka ayar da ke cewa Allah daidaito a sama ya gudanar da ita. Wal maji'a, da ayar da ke magana akan zuwan Allah. Wa qawluhu, da magana Allah da ya ce lima khalaqtu bi yadayya, ya kai Iblis, me yasa ba za ka yi sujuda ga abin da na halitta da hannuna ba? Da ayar da take cewa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, fuskar Ubangijinka ce kadai mai ɗaukaka da girma, ita kadai za ta wanzu. Wa qawluhu, da kuma ainihin maganar Allah da yake cewa tajri bi a'yunina, jirgin ruwan Annabi Nuhu na gudana a bisa idanuwanmu. Ibn al-Juwayni yake cewa sai ya gudanar da waɗannan ayoyi wa ma sahha min akhbarir rasul.
Da kuma maganganun Manzo Muhammad waɗanda suka inganta, ka khabarin nuzuli wa ghairihi, kamar ainihin hadisin da ke maganar sauka Allah da wani shi, alama zakarna, a bisa yadda ainihin muka gudanar da su. Menene yadda muka gudanar da su? A fassara su fassarar da kowa zai gane ma'anarsu, amma sai a ce kada a kwatanta Allah da wata siffa wadda take ta ainihin me ta halittu. Shine yake cewa an yi ataki da tanzihallahi an sifatil muhdathina. Ka yadda Allah na dariya, to amma ka sani da cewa dariyar halitta siffa ce na ƙasashiya, to kakka ce irin dariyar mutane, amma Allah na dariya. To haka matsa maka wacce iri, sai ka ce bai faɗa ba, da ya faɗa da mun gane. Sai ya ce a to tun da baka iya ganewa ba ka yi ta'awilin ta mana. Sai a ce a'a, duk abin da baka iya ganewa ba shikenan sai kai ta'awilin shi. Yanzu siffanta mana tsawon hanjinka inci nawa ne hanjinka da ke cikinka, duburarka yaya girmanta yake da kan kwalban Mirinda, wacce tafi wata da duburarka da kwalbar Coca Cola wacce ce babba? Ba za ka iya wannan kiyasin ba. To tunda baka iya ba sai a ce baka da dubura, a yi inkarin dubura, a ce to ba dubura ba ce, ana nufin gadon baya. Ma'ana duk abin da ka kasa risko haƙiƙanin yaya ike, dalili ne akan sai ka ce babu, ko kuma ka ce to a kauda ma'anar. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin wannan, ka yadda Allah na dariya, amma kar ka ce dariya irin tawa ne, kar kuma ka ce baya dariya, sai dai ka ce yana dariya wacce iri wadda ta dace da shi. Ya rage wa Allah Maɗaukakin sarki a cikin ilimin shi, in shi ya san irin dariyar shi irin tawana ce, kai dai ka danganta al'amari gare shi, ka bari gare shi. Amma kai ba ruwanka da ka ce dariyar irin tawana ce ko kuma ba irin tawana ba. Nan yi wannan karatun kwanaki, ba irin karka'a, sai dai ka ce kawai dariyar Allah wadda ta dace da matsayin shi, shikenan. Hakan Allah ya ɗauki wata siffa daga cikin siffofin halittu ya mayar ita ce tashi misali a wurin shi, kai dai baka sani ba, don haka baka yi inkari ba, amma kuma baka tabbatar ba. Me yasa? Saboda baka sani ba. Don haka da za a ce tsawon hanjinka inci nawa ne, sai ka ce baka sani ba. A yi juyin duniya sai ka ce baka sani ba, domin in ka ce a tsawon hanji na inci kaza ne, zai zama ba daidai ba. In ka ce kuma hanji na ba yi da tsawo, zai zama ba daidai ba, tunda baka sani ba. Don haka kawai tsaya akan baka sani ba. To amma kana da hanji sai ka ce kana da shi, shikenan ka zauna lafiya. Wannan misali ne kawai ne mana a cikin mu halittu. Qultu, al-imam al-Juwayni ya ce, wal ya'lam as-sa'il, kuma duk wani mai tambaya ya sani, anna al-gharad min hadha al-jawab, manufar da ta sa ne wannan jawabi, ذكر ألفاظ بعض الأئمة الذين نقلوا مذهب السلف في هذا الباب, dan in ambaci lafuzan wasu daga cikin limamai waɗanda suka ciro mazhabin salaf fi hadha babi, a cikin wannan babi. Walaysa kullu man zakarna shay'an min qawlihi min almutakallimin wa ghayrihim yaqulu bi jami'i ma naquluhu. Shikenan, kaga Ibn al-Juwayni ya gano bakin zaren. Wato daga lokacin da ka gane abin da ka gamsu da shi zaka bi, ko baka neman sai wane da wane da wane da wane su ma sun tafi akai, ko ka zauna lafiya. Amma daga lokacin da kake neman sai an samu wasu waɗanda suna bin irin abin da ka yadda da shi, to ka wahala. Gashi Ibn al-Juwayni ya ce to ka sani da cewa mun tsaya mun yi wannan bayani ne saboda daga cikin limamai waɗanda suke ba da labari na mazhabin salaf fi hadhal bab, a ƙarƙashin wannan matsala ta siffanta ayoyin Allah, wa laysa kullu man zakarna shay'an min qawlihi min almutakallimin wa ghayrihim yaqulu bi jami'i ma naquluhu fi hadha wa ghairihi. Ba dukkan waɗanda muka ciro maganganunsu daga cikin malaman ilmul kalam da waɗanda ma ba su ba suke faɗin irin duk abin da muke faɗi da kuma ma wasu maganganu. Ma'ana wannan magana jama'a ku kiyaye, kada ka ji wata rana Ibn al-Juwaini yana ambaton wani malami kamar wa, kamar ya ce Balkini ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai ka ce a ai Balkini ma salafi ne. Kun san kuna yin haka.
Ba wanda muka dace da shi a wani wurin shikenan kuma ko ina ma mun dace da shi, na haka sai ka hukunta cewa shi kaza ne. Wannan yana daga cikin wautar Ahlus sunna, musamman 'yan salafiya a Najeriya. Na haka bayan kwana biyu idan suka ji wannan ya saba wani abin da suke a kai, sai kuma su dawo sai su ce da yana kan kaza, amma kuma yanzu ya dawo ya saba. Wannan na daga cikin rikicinmu da 'yan Boko Haram, khawarijawan Najeriya. Shine in suka ji kaset guda ɗaya Albani ya yi wata magana wadda ta yi daidai da abin da suke akai akan wannan matsala, to sai su je sai su hukunta Albani akan duk abin da suke akai, kuma sai su ce shi ma di yana kai. To ran da suka ji kuma a wani babin ya saba, sai su ce da yana kan sunna, yanzu ya saba. A'a, baka hukunta mutum a irin wannan ko sai in ka karanci kowane juzi'i na abin da yake faɗi, ka ji yayi daidai da kowane juzi'i na abin da kake faɗi, sannan sai ka ce irin ku ɗaya. Haka ake yi. Nan na gaya muku magana, in ba dan a tashar sunna da nake ganin tafsiran Malam Ja'afar da ake sawa na Kano ba, ni da kaina na yadda Malam Ja'afar Ahlus sunna ne salafi, amma ni da kaina na yadda salon wa'azina da karantarwa ta ba iri ɗaya ba ne da nashi. Ni da kaina na yadda. Da hakan an zo ana suka ta, ni mai kaza ne, mai kaza ne, Malam Ja'afar ba haka yake ba, sai in yadda, saboda na san ni ma ba haka yake ba a iya abin da nake ji a kasusuwa. Tun da nake da shi so biyu ni ma na taɓa ganin shi, so biyu na taɓa haɗuwa da shi. To a ƙarƙashin wannan kaga kenan ban yi mishi sanin da zan iya ɗorar da cewa duk abin da nake a kai haka yake a kai ba. To amma na uslubi nake magana, amma na aƙida a jimillance dukkan musalafiyuna ne, amma uslubin da'awar fa ni da kaina ga iya abin da na rinka ji na karatuttukan shi na Bauchi da karatuttukan shi na Maiduguri, sai na gane cewa uslubin da'awar shi daban da tawa. Amma yanzu da aka ɗibo tafsiran shi ana sawa waɗanda ike yi a Gadon Ƙaya a Kano, to 100% sai ni da kaina na tabbatar da cewa ni da kaina ya fi ni ɗaukan zafi akan irin manhajin da nake akai. Ni da kaina ya, don akwai abubuwan da yake ban taɓa faɗin su ba, kuma ba zan iya ƙarfin halin faɗi ba, zai fito ya faɗe su katsam a wurin wa'azin, waɗanda a da irin wannan usulubin shi ake kushe ni da cewa shi Albani komi yake faɗi. Sai gashi a tashar sunna ɗin ana sa shi ya kira sunaye, ya faɗi ahadas, ya faɗi waƙa'e, ya buga misalai, ya kamba ma ya faɗa komai. Sai na ce to na yadda usulubin mu ɗaya, kuma na yadda a wasu wurare ma ya fi ni ɗaukan zafi. To kaga da irin wannan ne fa kake iya hukunta mutum kawai, amma kawai ka saurare shi a wuri guda sai kai marmaza sai ka ce irin mu ɗaya da wani, gobe sai ka sake jin shi a wani wuri kuma sai ka ce a ba irin mu ɗaya ba. Na gaya muku daga cikin irin waɗannan kaset ɗina ya ji ƙwaya ɗaya na sifatin sala wanda yau kusan shekara 15 ko 17 da gama shi, daidai babin da ake maganar sallah da takalmi, sai ji daga garin Biu a jihar Borno sai ya riƙe yana ta sallar shi da takalmi. In an taɓa shi ba yi littafi ba komai, sai ce ga kaset, Albani ya kawo hadisi annabi na sallah da takalmi. To shikenan sai ya hukunta turan da zai ga Albani tabbas kawai zai ga Albani yana sallah da takalmin shi. Sai ko ya ji an ce ga mu mun zo Maiduguri za mu yi wa'azi. Ya zo tun kafin mu iso shi ya iso yana jira. Muna tashi za mu yi sallah magariba sai ga kafafuwanmu duk ba takalmi. Ana idar da sallah sai ya ce wallahi da ina girmama ka amma mutuncinka ya zube saboda na ga baka aiki da abin da kake faɗi. Ni an na gane me yake nufi saboda na riga na san su, suna da ɗanyen kai, sun samu kansu a lungu. Daraja ce Allah ya musu suka watsar da ita, shine duk malaman Ahlus sunna na Najeriya suna zuwa Maiduguri karantarwa. Dan haka sai suka waye gari ba su san kimar malaman ba. Za a je har garin ku a karantar da ku sai ku ga cewa ai karatun ma bai da kima tun da zai biyo ku. Saboda haka mutuncinka ya zube. Na ce me yasa? Ya ce baka aiki da abin da kake faɗi. Na ce me yasa? Ya ce kai wa'azi akan ai sallah da takalmi gashi baka yi. Sai na ce a ya kai kasan bana yi. Sai ce to gashi kai sallah ba takalmi. Sai na ce a Amma ka gama jin wa'azozi na akan sallah da takalmi? Ya ce ya ji mana wani kaset guda ɗaya, gashi annabi yana sallah da takalmi. Na ce ka ji kaset ɗin da ke bayan wannan kuma cewa wani lokacin annabi baya sallah da takalmi? Ya ce shi bai ji ba, shi ya ji wannan kawai shi ya riƙe. Na ce to ka gani, to kaga yanzu daga jina a wuri ɗaya daga cikin kasusuwa guda 88 ya iya hukunta bana aiki da abin da nake karantarwa. Mai yiwa da ya ji kasusuwan gaba ɗaya da sun daidaita mai tunani, ba sallah da takalmi ba kaɗai. Idan ya zo ɗaga hannu ma zai ga ɗaga hannu na ce wani lokacin annabi ne daidai da kunnuwa, wani lokaci daidai da kafaɗu. Runguma hannu annabi yana wadu wani lokaci, wani lokaci annabi yana qabdu. Idan aka zo maganar abin da ya shafi zaman tahiya, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta ƙarshe wani lokacin ya kafe kafar shi ta dama, wani lokacin ya kwantar da yatsun. In aka zo zama tsakanin sujuda guda biyu, wani lokacin annabi ya iqa'a, wani lokacin annabi ya iftirash. To in ka ga na yi ɗaya, kai kuma ka taɓa jin ƙasar ɗin da ne bayanin ɗaya, ya isa ya sa ka hukunta ni bana aiki da abin da nake karantarwa? Bai isa ba. Shi yasa kuka ga Imamu Zahabi idan zai ba da bayani akan malami, sai ya dube shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi tukuna, ya kewaya shi, ya kewaya shi, sannan sai zo sai ba da kyakkyawan bayanai akan shi. Amma galibi mu jama'a yanzu a jarida ne kawai zan yi wani jawabi, idan wani ya gani sai ga ya gamsu da ni 100%, wanda da bai kamata ba, da sai ya ɗauka yanzu wannan bayanin yana nuna mishi ga wani malami ya yi bayani, kai bayanin nan na gaskiya ne, amma bari ya bincike a malamin nan yake. Da zai zo ya bincika kuma sai ga ashe a nan ne 1% kawai malamin ya dace da shi, amma 90% na abubuwan shi malamin bai dace da shi ba. Wannan sai kun natsu. Sai ka haɗu da mutum a gidan mai, ustazu yana tare da wani ɗan siyasa, ya aske gemu, ya take wando, sai ka ji wannan ustazu yana ce maka ai algafata malam, wannan shine mai gidanmu da ya gina mana masallaci a gari kaza, Ahlus sunna ne, shi ma salafi ne. Sai in ji abin yi min zafi. Shine so da dama sai in embarrassing irin wannan ustazu, dan ce shikenan sai an jima, sai ga na ja mota ta. Sai kuma shi wance ta, ba wannan ne da kake cewa malamin ku Albani ba? Ma'ana shi kanshi da yake danganta kanshi shi almajiri na ne, shi kanshi bai san ni ba. Ya za ka zo ka nuna mutum kawai kai tsaye ka ce salafi ne? Kai ka san tsawon lokacin da za ka ta ɗauka kafin ka iya risko cewa wani salafi ne? Haka suke mana. Wani ɗan siyasa salafi ne, wani mai mulki salafi ne, hajiya wance salafiya ce, wane sa a'a, baya nufin dan ya gina maka masallaci ko ya ɗauki ɗaya baka ko yana sauraren kasusuwan malaman ku shi salafi ne. Duk wannan ba ita ce, ba shine salafiyanci ba, sai dai alama ce ta yiwuwar a samu salafiyanci, amma ba shine salafiyanci ba. To don haka kwana biyu sai ka ji kuma an balle. Na gaya muku wannan magana bi kulli saraha. Lokacin da su Bello Yabo suke fada da ainihin Bafarawa, suka ce mana Bafarawa mushriki ne, Bafarawa arne ne, Bafarawa tsinanne ne, Bafarawa bama guje ne, Bafarawa matsafi ne. Dukkan kafircin duniya kaf sai da suka dora akan Bafarawa. Shikenan su muka sani, mu abin da muka ɗauka abin da suke faɗi yaƙinan gaskiya ne tabbas. Suka ce Alu mutumin kirki ne, ahalus sunna ne, salafi ne, yana tare da su 100%. Mu abin da muka ɗauka sun faɗa mana abin da muka sani ne. Da aka tafi abin da suka sani suka faɗa mana haka, ma'ana mu mun ɗauka sani, ina magana ne ta ilimi. Sai daga baya muka fahimci cewa ashe ba abin da ba su sani ba, abin da suke faɗe daban da abin da suke. Don daga baya sai suka dawo kuma the same Malam Bello Yabo, ni da shi yana cewa ai Bafarawa mutumin arziki ne, ai tsarki ya tabbata ga Allah. Sai na ji gabana ya faɗi. Ai ba tsinannen duniya la'ananne zindiki irin Alu. Sai na ce tsarki ya tabbata ga Allah. Sai na ce to akwai matsala game da malaman Najeriya, in suka faɗi magana to mu rinka natsuwa. Saboda ni a ɗabi'ata da na saba karatu a wurin malamai da malaman hadisi da karanta maganganunsu, Ba sa irin waɗancan kalmomin da shakka. Don haka duk mutumin da ka ji na ce kafiri ne, arne ne, zindiki ne, har yau ban gane na yi kuskure a kai ba, don sai na tabbatar da abubuwan kuru-kuru nake faɗi. Idan ko daga baya tuba ya, to sai in ce haka ne, amma ya tuba daga baya. Don haka ba ni da nadamar waccan kalmar, don ba ƙarya na faɗi ba. To amma a'a, kawai ashe zan ga wata fishane kawai. An yi wani gwamna a jihar Yobe wanda duk ya gayyace shi sai ya ƙoƙari sai ya tafi da siffa irin tashi. Kan Izala suka gayyace shi, ya samu wando da ƙyar ya wuce gwiwa, ya samu kwamishinan shi mai dogon gemu, suka yi rawani suka shiga fagen wa'azin Izala. Tun daga farko suke kabbara ana amsawa. Duka yin Izala sai suka rudu, suka ce ashe ma dan Izala ne. To ka gani, hazal jahal, ashe dan Izala ne, ashe namu ne. Ana nan alarammomi za su yi sauka, sai ya samu shiramin shi irin wannan rawani da Laraba ke naɗa kallabi yadda alarammomi ke yi, ya ɗan sa ya kunshe, ya samu allo aka yi mai rubutu tangame man allo, sai ya riko ya taho haka, shi ma yana tafiya kamar kadan doniya, ya taho ɗaukan darasu. Alarammomi suka yi ta munna, ashe namu ne. Ba su san kawai ɗan siyasa ba ne, kawai ya yi wasa da hankalinsu ne, ya rena tunaninsu ne. Idan dai har da haka ne za ku rinka gane ahalus sunna, kuna ce mana shaida ahalus sunna wane ko a wurin malaman hadisi, ko kanku maslubul adala sunanku, ko kanku ba za a sake karɓar maganar ku ba. Saboda haka sai ka yi tsawon nazari da mutum. Shi yasa Sayyidina Umar da zai ba da shugabanci yayi tambaya, me za ku ce game da wani? Wani ya ce a mutumin kirki ne kaza kaza. Sai Umar ya zubo wannan wasu tambayoyi, sai ga ya kasa amsawa. Me yasa ka ce mutumin kirki ne? Ka taba tafiya da shi? Ka taba harka kuɗi da shi? Yaya ka ga amana? Ce ai mutumin kirki ne. A lagun ya kuna sallah biyar. Eh haka yanzu galibi jama'a wanda da ya je masallacin Izala yana sallah, ya aje gemu, ha? Shikenan kawai sai ka ji an ce ai shikenan, ai dan Izala ne, ai ahli sunna ne. Wato abin yakan za ku har yanke waya nake muka fara mutum da magana da mutum, ai wane da muka haɗu da kai da shirin nan ai ahli sunna ne, ai irin sai kitsin yanke wayar kawai. Kawai ka ba mu labarin ayyukanku na alheri da ya muku. Me yawa masallacin da ya gina muku shi wakilin Yahudawa ne, kai baka sani. Wallahi kuwa, wallahi tallahi, mai yiwa ya karɓo kuɗin ne daga makiyan addini don ya rusa addini ya gina muku masallaci. Kawai daga an gina muku masallaci shikenan sai ka ce ai aikin shi irin na Abubakar ne Siddiqu ne. Kai kana da hankali kuwa? Wanda ya samu shaida daga Allah zaka hada da wawa irinka da ka ba da shaida shi? So ku rinka lura jama'a, idan zaka ba da shaida akan mutum ka yi taka tsantsan kuma ka tsaya ga abin da ka sani. Na yi maganganu lokacin zaɓen 2003 akan 'Yar Aduwa. Muka haɗu da Yarima wani lokaci, ya ce wallahi ya ji ƙasar ɗin nan, kuma duk abin da ka faɗi a ƙasar ɗin nan, ya ce wallahi haka ne. Ya ce sai dai yanzu ya canza daga yadda ka san shi. Amma da ya ƙaryata ni a lokacin da har hotuna na ɗauko mishi a nan cast a nan, da sai na ɗauko mishi hotunan 'Yar Aduwa akan irin wannan shegantakar da yake, dan ni na gan shi da ido na ba ɗaya ba ba biyu ba. To ka zo ka ce mini abin da na faɗi ba haka ba ne. A amma da ka ce gaskiya ne sai dai yanzu ya canza, shikenan kaga zan fahimce ka. Amma a'a ba haka ike ba tun farko, salihi ne a'a. Saboda haka ku kiyaye jama'a. Da damar ku na lura, duk wanda ya gina muku masallaci, duk wanda ya sai maka Bulugul Maram, zaka ce Ahlus sunna ne. Duk wanda ya baka kujera aikin haji, duk wanda ya ɗauki ya baka, zaka ce salafi ne. Wallahi tallahi kuskure ne, ku yi taka tsantsan. So da yawa a contemporary Najeriya ta yanzu, waɗannan da suke ɗaure maka gindi suke i'iza ka ko, wallahi za ka rena kanka a lokacin da hakikanin da awaka za ta bayyana, za ka neme su ka rasa. Daga lokacin za gane ashe ba tare suke da kai ba, sun zo ne suna wani aiki a kanka, amma kuma saboda sun gaskata aikin da suke a kanka za su iya kashe kuɗinsu, za su iya ɗaukar ya a baka, domin yahudanci ne, ba yahude zai ɗauki ya ya baka ta zauna a cikin gidanka tana kallo mishi me kake yi. To.
To mutumin duk da zai haka saboda tabbatar da manufar shi, yaushe kawai daga kaga yayi fusha-fusha kawai zaka ce Ahlus sunna ne? Saboda haka jama'a, gaskiya saboda Allah ina faɗin haka ne, ku yi taka tsantsan kawai. Dai mutum ya gina muku masallaci, kun kira mu mun yi wa'azi, mu ce akarmaka Allah, wannan ka gan shi, eh, kwamishina ne, shi ya gina mana masallaci. Ce to ranka ya daɗe, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa an yi dan Allah, Allah ya kai lada kabari, Allah ya kai kaza, shikenan kawai shi. Amma ka ce Ahlus sunna ne, wallahi salafiya ne, gobe kuma sai mu ji shi tare da yan bid'a. Wallahi jama'a, hankali na ya tashi lokacin da muka je ta'aziyya Sokoto. Ta'aziyya muka je, an kashe dan mai shiya. Aka ce in yi wa'azi, na ce a ta'aziyya muka zo, mutanen Sokoto mu ne muku jaje, muna ta'aziyya, Allah ya gafarta mishi. Malam Bello ya ya gyara, har haka yake sai ki gyara zama tukun zai wa'azi. Ran nan sai da ya tarihin yadda uban Bafarawa ya shigo Sokoto, mani maye da duk sauran sort of duk tarihi. To amma the same shi kuma sai ya ce ai ashe ba haka ike ba. Sannan the same wannan da aka ce shine ahli sunna, salafi ne, kaza ne, kaza ne, sai kuma aka ce yanzu zindiki ne mai fada da sai kai na yi buga. To daga ƙarshe sai na ga da yawancin ku ahli sunna a kusan dukkan garurukan da muke mu'amala haka mutane suke ba da shaida. Sai a ce ai wane salafi ne, wane salafi ne, eh, ya kai kasan salafi ne, a ai kaza, ai kaza, ai kaza. Sai mu ce a'a, it takes time kafin ka iya gane ittijahin mutum, musamman waɗannan 'yan boko, musamman waɗannan 'yan siyasa. Jama'a, duk ina da abokai irinsu, amma ko tattaunawa muke, mutum ya ce mini a aini ma salafi ne, sai in ce a'a, kai ɗan siyasa ne, mu tsaya a wannan boundary ɗin, in muka tsallake wancan ba za ta yi kyau ba, kai dai ɗan siyasa ne, mu ci gaba haka kawai. Amma ni za ka yi mawayo ka ce ha a kar makalla yau ba gashi muna bin ka sallah, bin sallah har Goodluck za ka iya bi sallah. Wallahi kuwa ɗan siyasa zai bi Goodluck sallah. Haka wani babban ɗan siyasa jama'a, sallah ike cikin yi a tsakar gidan shi da shi da yaran shi, ashe yana sauraron Atiku zai kira shi, tun Atiku yana vice president, sai ya sanya GSM ɗin shi a gaban shi haka. Ana cikin sallah ya yi ruku'u kenan, sai ga vice president, sai ya ɗauka kawai sai alare alare. Ko kuma ina aka bakku kuma mu ta ne kawai ya rabu da ku yan iska, ga inda dahir yake nan, sallah sallah mai hada shi da sallah. Wallahi ana sallah kawai sai ya ɗauki waya kawai sai ya sheka a guje kawai ya durƙusa, alare ni, alare ni. Ko kuma nan to waye limamin? To amma irin waɗannan mutanen nan gaba sai ka ji 'ya'yansu da jikokin suna cewa babana limami ne, har limancin sallah yana yi. Ka ji fa irin sallar fa. Kuna fahimta jama'a? Waɗannan naƙadin ku rinka tsaya kuna fahimta abubuwa, in ba haka ba kanku ba zai waye ba. Wallahi sai a yi ta yaudaraka, sai a mai da kai wawa. Taro muka zo za mu nan a nan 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 haka, gwamnatin jihar Kaduna lokacin ta turo wani wakili da jimawa a Muciya. Wai muna zaune, wai saboda renin wayo sai dube ni, ɗaya kaga alga ta malam, ai ni ma salaf ne. Sai na ce mishi dan iska mushiriki matsafi, wanda ni na san cikakken tarihin shi, wanda daga cikin tarihin tsafin shi baya cin abinci da dama, ko a wurin da muka bashi abinci duk da hagu ya ci, ina kallon shi dan iska. Ni a gaba na wai zai ce wai shi salaf ne, saboda ya rena hankali na. Na san cikakken tarihin shi, matsafi ne, amma kuma ya bayyana ma gwamnati shine wakilin addini. Don haka za a yi taro da masu addini, sai aka turo shi. Shine magana ya ce to alga ta mala, ai ka kamar ni ma salaf ne. Sai na ce ana magana yana ɗaukan abu yana ci da hagu, komai da hagu yake ci, komai da hagu yake ci. To shikenan, da ni wawa ne sai in je in ce kun gani wane ma namu ne. To galibin haka zaka ga ana yi a cikin ƙungiya. Wani an zo za a gina masallaci, ya ɗauki naira miliyan 30 ya ba ƙungiya, sai ka ji an ce ai wani ma ɗan izala ne, ai wani ma Ahlus sunna ne, ai tare muke da shi a cikin da'awa. Allah ya kiyaye. Duk da haka kuka bi kuka rugurguza kanku. Amma kowane mutum za ka iya hudda da shi, amma ya san inda ka aje shi, kai kuma ka san ina ne ka aje shi.
Saboda haka wannan bayani na Ibn al-Juwayni yana da kyau ƙwarai da gaske, da yake cewa wal ya'lam as-sa'ilu anna al-gharad min hadha al-jawab dhikru alfaz ba'd al-a'imma alladhina naqalu madhhab as-salaf fi hadha al-bab. Mai jin wannan jawabi da ke tambaya ya san cewa limaman da suka yi ta ciro maganganun malaman salaf suna kawowa a ƙarƙashin wannan matsala ta al-asma'u was sifat. Walaysa kullu man dhakarna shay'an min qawlihi min al-mutakallimin wa ghayrihim yaqulu bi jami'i ma naquluhu. Ba fa dukkanin waɗanda muka ambata ne daga cikin mutakallimai ha suke faɗin irin abubuwan da muke faɗi ba. Yanzu a zamanin nan ka ɗauki Yusuf al-Qaradawi, wanda ya daɗe yana yaudaran mu da matsayin cewa shi Ahlus sunna ne. Kusan duk babin da aka tafi zaka ga yana da wata magana wadda ta daidai da maganganun malamai na salaf. Shi yasa wani malami da ke raddi dangane da maulidi, kaset ɗin na nan a wurina, da ya zo daga cikin maganganun waɗanda ya ɗibo don ya raddin maulidi, sai da ya ɗibo maganganun Yusuf al-Qaradawi, yana cewa annabi bai yi maulidi ba, ko maulidi bid'a ne, babu kaza, babu, ya rugurugu da shi. The same Qardawi kuma sai gashi a wurin maulidi. To irin waɗannan mutanen su ne za ka yi hujja da maganganunsu? Don haka ahalus sunna ku faɗaka, ku sanni da cewa akwai waɗanda yanzu misali muna jilsatul istiraha a sallah, shi'a suna jilsatul istiraha a sallah. Shi kenan daga kaga mutum na jilsatul istiraha a sallah sai ka ce shi ma mazhabin salaf yake bi. Fatawar mu so da dama mukan yi takan dace da fatawar 'yan shi'a, shi kenan mun zama iri ɗaya. Karanta Ibnu Taymiyya a cikin Minhajus Sunna mujalladi na 1, ya ce yo ai duk wata fatawa da ake ganin 'yan shi'a sun yi, ake ganin ta ingantacciya, tabbas an samu daga cikin malaman salaf waɗanda suke da irin wannan fatawar. Don haka dan me za mu buƙatu zuwa ga fatawar malaman shi'a? Ba mu da buƙata zuwa ga fatawarsu. A ƙarƙashin haka sai mu tsaya zuwa ga fatawar malaman sunna kenan. To amma a ƙaddara ma buƙata ta kama mun ɗauko magana cewa har 'yan shi'a sun ce haka, ha? Dalili ne akan gobe ba za mu saba wa 'yan shi'a ba, ko kuma shikenan sai mu ce ai da mu da su duk ɗaya ne? Ko kun fahimta? To da wannan ne waɗannan 'yan Boko Haram suka yi ta mana ƙasar da ni da Malam Ja'afar suna cewa tufka da warwara. Sai su ce a wuri kaza mun ce kaza, amma kuma a wuri kaza mun zo mun ce kaza, a wuri kaza mun ce kaza, daga baya mun dawo mun ce kaza. A'a, tun farko waɗannan maganganun haka muke yin su, amma matsalar ita ce su kawai sun san mu ne ga abin da ya dace da su. Yanzu misali, ɗan Fodiyo a jimillance ne yake salafi, amma a tafsilance fa ɗan Fodiyo ko manhajin salaf bai iya takariri ba. Ba wai shi a hujja a hakikance salafi ba ma, takririn mazhabin salaf ma ɗan Fodiyo bai iya ba. Amma ya bi aƙida ta khalaf, ya bi manhaji na khalaf. Daga baya ya gane cewa kuskure ne, a jimillance sai ya dawo zuwa ga aƙida da manhaji na salaf. Amma ilimin da zai iya tahariri da tahqiqin yaya ma manhajin salaf yake ba yi da shi. Da haka in ya zo garin ya wani bayanin sai sake tusgudewa, sai sake komawa irin abin da ya baro. Amma sai aka karɓe shi a matsayin salafi. To shikenan, yanzu ba wannan ne dalili akan to duk abin da muka samu a littafin Dan Fodiyo sai mu ce to ai Dan Fodiyo salafi ne. Yanzu bidi'o'in da ke cikin Ihya'us Sunna, ku ji daga gare ni, suna da yawa, yawan da ba su gaza kashi 1/3. Mana su ma waɗannan bidi'o'in da ya tabbatar akan cewa sunna ne, ya kamata su ma a yi musu Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, su ma a kashe su, su ma bidi'o'i ne. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani da yake ƙwararren malamin hadisi ne salafi, da ya yabi Ibn al-Hajj, ya yabi Ibn al-Hajj, sai ce lakin hadha al-mu'allif nafsuhu mubtadi' ma annahu yuqawim al-bid'a bi asriha. Yana faɗa da biɗa iya ƙarfin shi, amma shi ma dan biɗa ne. Mai madkhal biɗa ta shiga cikin aqidar shi, ta shiga ibadar shi, ta shiga sulukin shi, amma kuma faɗa ike da biɗa wurjanjan.
To irin wannan sai ka ɗibo bidiyoyin da ya faɗa da su, sai ka faɗa da waɗannan bidiyoyin a wurin waɗanda suke yi, amma baya nuna cewa shi salafi ne. Babu littafin da ya faɗa da kiɗan mandiri irin Madkhal, babu shi. Amma duk da haka mai littafin shi ma ba salafi ba ne. Tun daga wajen al'asma'u wa sifat gaba ɗaya sai ya ɓace daga aƙidar salaf. To me kake tunani kuma? Sannan akwai abubuwan da zaka ga ya taso su gaba, ya kwanto musu kuraye, amma kuma sunnoni ne, sai rugurugu da su. Haka Ɗan Fodiyo. To ashe kenan ba duk wanda cewa ya dace da sunna a nan ba to ko ina kuma ya dace da sunna. Don haka al'amarin jama'a yana buƙatar ka samu alkhibratul madida, gogewa da ƙwarewa ta tsawon lokaci a cikin wannan manhajin, sannan ka iya bi kana takaririn masail ɗin. Shi yasa da wannan nake ganin za mu iya sa lokaci insha Allahu ta'ala bayan mun tashi karatun nan, tabbatar da lokacin da nace zan yi muku wannan karatu na musamman. Wannan karatu na musamman da zan yi muku, ina son kowa ya je guziri ne. Ni ma zan yi guziri, zan yi wa gidana cefane, zan yi guzirin kuma duk wani abu in ture shi a wannan lokacin. Kashe jan wutan na malantin da abu jar wuta, kashe ta. Ina fata an gane. Kashe, kashe.